Sannan muna ƙara jawo hankalin 'yan uwanmu musulmi, musamman waɗanda suke riƙe da ragaman mulki daga dukkan matakai na shugabancin ƙasa da shugabancin jihohi da wakilci da ake yi a majalisin dattijai da majalisin masu ba da shawara da kuma majalisin jihohi akan dokar harajin nan da gwamnatin tarayya sai iza wuta take kan tazartar da ita, bayan an nuna irin sharrin da za ta kawo a cikin al'umma da rashin tausayi da ke cikinta da ruɓanya haraji wanda yake zai ruguza tattalin arziki. Masana waɗanda yake sun san tattalin arziki sun tabbatar da kan cewa ƙarin haraji a cikin irin wannan hali wanda zai dakusar da harkar tattalin arziki, maimakon ya taimaka ma tattalin arziki zuwa ga farfadowa, zai sake mayar da tattalin arziki ya zuwa ga bacci da dakushewa da ƙarin wahala akan wahalar da ake ciki. Babu ƙasa wadda ta ɗauki wannan tafarkin ta samu tsira. Don haka duk da gwamnatin tarayya suna cewa sun yi taro da malamai, sun ce za su duba akan gyare-gyare da za a yi, to amma kuma iza wutar da ake yi kan sai an zartar da wannan doka cikin lokaci ƙanƙani yana sa mutane suna mummunan suna shakka da mu da cewa babu kyakkyawan nufi a cikin ƙoƙarin da ake azartar da wannan doka. Dukkan abin da yake zai ƙara haraji akan kayayyakin masarufi, to wannan harajin zai zamanto cutarwa ne ga tattalin arziki. Sannan mun sani kamfanonin mai da kamfanonin sadarwa da bankuna da suke da headquarter wato ba a ƙasashenmu na arewa ba, su ne suke cin gajiyar harajin da ake fitarwa wanda mutane suke biya. Akwai kamfanin sadarwa wanda yake ya yi shaida a cewa a duk duniya ba inda yake samun kuɗin shiga gare shi irin wata unguwa a garin Kano. A duk duniya ba inda yake samun kuɗin shiga, kuma babu wanda yake sayan kati na ₦1,000 ko na ₦1,500, katin ₦100, katin ₦200, katin ₦300, amma duk duniya ba inda yake kawo musu kuɗin shiga irin wannan. Duk harajin da za a tattara, unguwar kai ba ma unguwar ba, Kano ba za ta amfana da wannan harajin ba. Tattarawa za a yi a kai inda headquarter wannan kamfani yake a garin Lagos. Wannan doka ba ta yi yadda za a yi maganin wannan zalunci ba. Ta yaya za a yi a yi shiru a ce ana nema a ziga mutane ne ko ana nema a ziga masu mulki? Wannan zalunci ne. Dokar ta yi maganin yadda za a yi maganin wannan zalunci. Muna ganin bankuna, akwai wani banki, 'yan uwa musulmi, ya ba ma wata jiha daga cikin jihohin da ba a tashin hankali a ciki wajen naira miliyan 300 don su yi maganin rashin zaman lafiya a jiharsu. Amma jihohinmu da ake fama da tashin hankali, ko kwabo wannan bankin bai ba su ba. Sannan kuma jami'an gwamnati suna ƙoƙari su sanya ajiyar kuɗin da aka tara na jihar na haƙƙin jama'a su sa a wannan bankin. Shi kuma bankin ko oho yake da su. Su kuma sun wadata da kamasho da za a ba su na ribar da suke bayarwa. Ga rashin albarkar riba, ga cutar da bayin Allah. To muna tunatar da dukkan jami'ai, dukkan jami'an gwamnati, dukkan jami'an gwamnati, kamar yadda muka sanar, muka janyo hankali akan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Aisha ta rawaito: Allahumma man waliya min amri hadhihi al-ummati shay'a farafaqa bihim farfuq bihi, wa man waliya min amri hadhihi al-ummati shay'a fashadda alaihim fashdud alaihi. Allah, duk wanda ya jibinci wani abu na al'amarin wannan al'umma tawa ya tausasa musu, Allah ka tausasa masa. Wanda ya jibinci wani abu na al'amarin wannan al'umma tawa ya tsananta musu, Allah ka tsananta masa. Lalle gwamnati ta zamanto a cikin siyasar da take yi, babban abin da ke gabanta shine tausasa ma al'umma, tausasa ma al'umma domin ta samu albarkar wannan addu'a. In ba ta yi ba, ko ‘'yan uwa musulmi ba su yi addu'a ba, ko sun yi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya gama ya yi addu'a.
Saboda haka a ji tsoron wannan. Kuma wannan bai tsaya kawai akan shugaban ƙasa ko gwamna ko dukkan wani, hatta wanda yake jami'in gwamnati. Don haka ya ce man waliya min amri hadhihi ummati shay'a, wanda ya jibinci wani abu na al'amarin wannan al'umma. Don haka a kula da haƙƙin jama'a, a kula da abin da zai tausasa ma al'umma. Allah, muna roƙon ka tausasa mana. Kuma wannan doka da ake ƙoƙari a kawo, Allah ka shiryar da su ya zuwa ga gyara da zai tabbatar da adalci a cikinta. Amma dukkan alama abubuwan da aka kira kan a yi, abu ɗaya suka amsa cewa sun yi kuskure, shine cewa sun ce wato majami'ai na coci-coci an ɗauke su daga bayar da haraji. Sai ka ce su ne kaɗai a cikin al'umma waɗanda suke 'yan wannan al'umma. Ina masallatai? Ina ƙungiyoyin addinin Musulunci? Amma a cikin doka wadda yake ta shafi al'umma baki ɗaya, har a yi nassi akan cewa an togace majami'ai, wato ikkilisiya, su ban da su. To ina masallatai? To irin wannan sun ce za su gyara, amma wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake nuna wato gaggawa da rashin tunani da kuma rashin kyakkyawan nufi a cikin abin da aka kunsa a cikin wannan doka. Za mu ci gaba da addu'a kan Allah Maɗaukakin Sarki ya tausasa mana, kuma ya tausasa ma waɗanda suke tausasa mana, wanda kuma suke tsananta mana, Allah ya musanya mana su da waɗanda za su tausasa mana. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.